Ya isa ya nuna maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah, ta yadda ya haɗa sunansa da nasa. Shi yasa Hassan ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: wa damma al-ilahu isma an-nabi ila ismihi idza qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fa dhil arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Dan Allah ya nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya gwama sunansa da nasa. Idan mai kiran sallah sau biyar zai yi kiran sallah, mai iqama zai yi, to dole in an kira sunan Allah cikin ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an cika da sunan manzon Allah cikin wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuma Hassanu ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Allah ya ciro wa manzon Allah suna daga nasa dan ya daɗa girmama shi. Sai ya ce fadul arshi mahmudun, shi ma abocin al'arshi wani mahmudun shayabo ne, sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da wasu suke cewa wai ‘yan izala ba sa son annabi. Illa iyaka abin da al'umma take buƙata ta sani, wai menene son annabi? Mun faɗa, mutum baya taɓa zama musulmi sai yana son annabi. Duk lokacin da ka ce wani musulmi baya son annabi, daidai kake da ka ce masa me? To amma inda gizon yake saƙarsa, menene son annabi? Wato wata hikimar Allah, shi addinin musulunci shamili ne, kamili. Komai yana da kayansa, ba a zuwa masa da shi. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma, a wunin yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin. Ma'ana addinin musulunci ya cika. Wani ba Yahude, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya ce da akwai wata aya da ta sauka a gare ku ku musulmai, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da mun riki wannan ranar da wannan ayar ta sauka ta zama ranar biki a wajenmu. Ma'ana 'yan addinin ina biki ko? To sai Sayyidina Umar ya ce da wannan ba Yahudar, ni fa na san ranar da ta sauka, da inda ta sauka, da wajen da ta sauka, da halin da annabi yake ma a lokacin da ayar ta sauka gare shi. Da haka Sayyidina Umar ya ce wannan ayar ta sauka ne ranar Juma'a da yamma bayan la'asar a filin Arfa, annabi yana tsayuwar Arfa. Da haka da Allah ya ce al-yawma, yana nufin ranar Juma'ar da annabi yayi tsayuwar Arfa ta Hajjatul Wada. To wannan rana Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na cika muku addini. Ma'anar shine in ka ƙara ba zai shiga ba, kuma in ka rage ya zama ba cikakke ba. Domin in ka ƙara ya shiga, to bai cika ba kenan. To wannan yake nuna duk wani abu da musulunci yake da buƙata, duk wani abu da musulmi zai yi da sunan addini, a wannan rana an rufe ƙofa. Shi yasa Imamu Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ma lam yakun zaka al-yawmi yawmi dinan la yakunu al-yawma dina. Duk abin da bai kasance a wannan a matsayin Wani daga cikin Yahudawa ya tambayi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ku sahabbai kun ce annabinku ya koya muku komai, addininku ya tanadan muku komai. Yace ƙwarai kuwa. Sai ya ce hatta qira'a, har zama a ban ɗaki? Yace wallahi har zaman ban ɗaki addininmu ya koya mana.
Shi yasa masu hikima suke cewa ko a bayan gida in ka gani zaka iya gane Ahlus sunna da ɗan bid'a a kashi kadai. To dan Allah, addinin da har zaman masai sai da ya koya maka, wanda kai ka san zaman masai yana daga cikin abubuwa makaskanta a wajen ɗan adam, domin ɗan adam in dai kaga ya shiga masai ko ban ɗaki ko makewayi, buƙata ce ta kai shi, kuma Allah ne yake gama wannan buƙata yayi me ya fito. To addinin da har zaman masai bai barka kai gaban kanka ba, kafar da zaka shiga, kafar da zaka fita, zikirin da zaka yi yayin shiga, zikirin da zaka yi yayin fitowa, amma sai ya manta bai koya maka mafi girman ibada ba, wacce ita ce ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwa ba wannan a hankalta, ballantana a ilmance. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya riga ya gama gaya mana yadda za a so Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya gama gaya mana soyayyarsa. Malaman musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fayyace mana ya ake son Annabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da farko Alqur'ani ya cika mana ambato na cewa ai wa Annabi biyayya a cikin ayoyi masu tarin yawa, wanda ba mu da lokaci, ba sai na sa alarma yana ta jawo mana ba. Amma duk wata aya da ta ce ku bi Annabi, malamai suka ce fassara mana soyayyarsa take yi, domin ita biyayyar ita ce me soyayya. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa in tuti'uhu tahtadu man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ayoyi suka tafi da wannan salon na abi abi abi. Ta wani ɓangaren kuma sai Allah ya canja salo, kar a saba masa, kar a saba masa, kar a saba masa. Ma'ana dan ai maka abun dalla dalla, Hausa Hausa, ba gwari gwari ba. Domin in ba haka ba, ka'ida ce a wajen malaman usulul fiqh suka ce al'amru bi shay'in nahyun an biddihi. In an ce kayi abu, to ai ko ba a ce ka bar kishiyarsa ba, sai ka bari. To amma dan Allah ya fito da abun fili, bayan ya ce mu bi Annabi, kuma sai ya dawo yana cewa yukhalifuna an amrihi wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kaga can an ce abu, nan kuma an ce a kiyaye saba masa. To duk wannan ba komai ba ne dan a nuna muku menene san Annabi. Biyayyar ita ce soyayya. Shi yasa malamai suka ce dan Allah ya isar da wannan saƙon ne, ayoyin da suka yi magana akan biyayya sun ɗari ayoyin da suka yi magana akan soyayya ƙarara. Balma in za ka yi gwari-gwari, za ka iya cewa Ƙur'ani kai tsaye bai ce ku so ba, sai ya ce ku bi, domin bin shi ne san. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya san ɗan adam yana son wasu abubuwa, to sai an bato waɗannan abubuwa guda takwas, ya ce to in su kuka fi so sama da Allah, sama da Annabi, to ku shiga taitayin ku. Kul in kana aba'ukum, har zuwa ƙarshe. To da haka ya ƴan uwa, san Annabi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, shine na farko, domin kalmar shahada ba ta yiwuwa sai da shi. Masu hikima sukan ce ita kalmar shahada kamar almakashi ne, duk almakashi yana da me baki biyu. To baki na farkon shine shahadatu an la ilaha illallah, na biyu wa anna muhammadar rasulullah. Shahadatu an la ilaha illallah tana nuna kadaita Allah da ibada cikin dukkanin abin da yake nasa, fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Amma shahadatu anna muhammadar rasulullah shi kuma yana nufin tauhidul ittiba, yadda zaka kadaita Allah a cikin bauta ba za a sa masa kishiya ba, to haka za a kadaita manzon Allah a cikin biyayya ba za a sa masa kishiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ya fayyace. A hadisin Bukhari Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yake. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye ko zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Ba wuce ya ce aljanna mai masoya da yawa.
Sai manzo Allah ya kawo ka'ida da sharadi, ya fayyace, ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Anan a madadin annabi ya ce man ahabbani dakhala aljanna wa man abghadani dakhala an-nar ko faqad aba, sai ce man ata'ani, dan ya nuna maka biyayyarsa ita ce soyayyarsa. To sannan ka duba dukkanin adab na Larabawa yadda suke fayyace me ma'anar soyayya take nufi. Soyayya ita ce biyayya, biyayya ita ce soyayya. Ba yadda za a yi ka ce kana so kuma kana sabawa kuma wannan soyayya ta zama ta gaskiya. Shi yasa wani ya ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba wa Allah kuma ka ce kana son sa, wannan a hankali ma ba za a yarda da wannan ba. Inda a ce son ka da gaske ne, to za ka yi da'a, domin shi masoyi ne da'a ne ga wanda yake so. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti da ya zo fayyace wannan ma'anar a cikin littafin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ya kawo wani baiti mai banƙaye na yadda Larabawa har a lokacin jahiliya abin da suke ɗauka soyayya ita ce biyayya. Sai kawo wanda hikimar zance ya ce qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha lillahi sifhu wa la tanqus wa la tazidi law kana rahana al-maut min zama'in fa qulti kib an wurud al-ma'i lam yarid. Wai wata ce tana da masoyi, kullun ya zo ya ta cewa ina son ki, in ban ganki ba wallahi. To sai take so ta tabbatar da wannan maganar da masoyinta yake gaya mata wai gaske ne ko kuwa roman baka ne. Sai ta je ta samu wani abokinsa ta ce ka gaya min tsakaninka da Allah, kai ne mafi kusanci ga wani, yana cewa shi masoyina ne na gaske, shin da gasken haka ne? To shine sai ba ta amsa cikin baitin waƙa ya ce qalat ta ce wa qad sa'alat an hali ashiqiha, tana mai tambaya game da a gaya mata sirrin masoyinta, da gaske soyayyar ta gaskiya ce ko ta ƙarya. Tace lillahi na gama ka da Allah, sifhu sifanta min yadda soyayyarsa take gare ni, la tanqus wa la tazidi, kar ka dada kar ka rage. Faqala sai ce da ita law kana rahanal maut min zama'in, da a ce mutuwa za ta kusa ɗaukar ransa saboda tsananin kishirwa, amma ya zama makwarwar ruwa ɗaya ce kaɗai in ya sha za ta ƙwaci rayuwarsa. Fakulti sai ki ce da shi kif an wurudil ma'i, kar ka sha ruwan nan. Yace wallahi lam yarid, ba zai sha ba. Ma'ana soyayya suka yi wa annabi suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yubtada wa kullum bihi ba'd ad-dalal qad ihtada. Mun fanshi manzon Allah da rawukan mu, wallahi da in mun ba da ranmu Allah zai bashi mu. Shine wanda sahabbansa suke cewa bi abi anta wa ummi ya rasulullah, na ba da babana da babata dan kai ya ma'aikin Allah. Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah wallahi na fi son ka saboda yadda nake son ƴaƴan da na haifa da iyayena. Sai manzon Allah ya ce har yanzu da saura. Sai ce to na fi son ka sama da yadda nake son ƴaƴan da na haifa da iyayena har da kaina. Sai annabi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ka cika masoyi ya Umar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. To idan za mu zo mu ɗauki wannan ka'ida mu ɗora ta tsakanin mu da wancananka, tsakaninka da Allah waye masoyin Allah? Ahlus sunna ɗan izala kullun idan suka zauna a majalisansu daga ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haddathana rasulullahi sallallahu alaihi, aikin fake. Shi yasa Imamu Ahmad ya ce ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasuhum sahibu. Masu karatun hadisi da yaɗa sunnar ma'aiki su ne tsantsar masoyan annabi, su ne sahabban annabi. Ko da ba su yi abokantaka da shi ba rai da rai, to sun yi abokantaka da shi ta numfashi. Ba abin da ake yaɗawa sai sunnarsa, sai saƙonsa, sai koyar da halayensa, sai yin koyi da shi. Amma wancanan kafa, to wannan shine soyayya ta gaskiya. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani mu ne Haƙiƙanin masoya. Ba wai don muna gori ba, sai dai don gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya mana, kuma tare da kiran waɗansu su ma su zo su ɗasa. Domin mu muke da abin faɗa ne, abin faɗa baya faɗa sai dai a faɗa. Allah maɗaukakin sarki ka raya mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tashe mu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa man yuti Allah war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
Allah madaukakin sarki ya raya mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Turayon.